Ita dai kalmar Hausa Fulani an samo asalinta ne daga tsohuwar alaƙar da ta daɗe tana wakana tsakanin Hausawa da Fulani tsawon kusan shekaru fiye da 800 da suka gabata. An haɗa kalmar Hausa da Fulani ne domin a bayyana rukunin jama'a waɗanda suka kasance rukuni guda biyu. Rukunin farko shine waɗanda ake kira Hausa Fulani saboda auratayya da ta haɗu tsakanin Hausawa da Fulani. Misali, a nan za ka samu uba ya kasance Bahaushe amma ya auri Bafulatana. Don haka idan sun haifi yara, waɗannan yaran ana kiransu da Hausa Fulani domin kuwa sun zama ruwa biyu, uba Bahaushe, uwa Bafulatana. Haka kuma akwai wasu mutane da ake kiransu Hausa Fulani saboda asalinsu Fulani ne gaba da baya, amma ba sa jin harshen Fulatanci sai dai harshen Hausa kawai. Don haka ne tunda sun kasance Fulani ne a jini amma kuma yarensu Hausa ne, don haka ne ake kiransu da Hausa Fulani. Rukunin al'ummar Hausa Fulani ana samun su ne a yankunan ƙasar Hausa da sauran arewacin Najeriya. A yankin ƙasar Hausa ana samun su a yankuna kamar Kano, Katsina, Zazzau, Sokoto, Kebbi, Zamfara da sauransu. Haka kuma ana samun rukunin Hausa Fulani a yankin ƙasar Nijar ta yanzu, yankin Maraɗi da Damagaram. Asalin zuwan Fulani ƙasar Hausa. Fulani suna daga cikin jama'ar farko da suka fara shiga yankin da ake kira ƙasar Hausa tun ƙarni da dama da suka gabata. Sun fara bayyana a yankin farfajiyar ƙasar Hausa tun farkon ƙarni na 14, wato 14th century. Duk da cewa su Fulani jinsi ɗaya ne, amma an rarraba Fulanin zuwa gida biyu: akwai Fulanin gida, akwai Fulanin daji. Su Fulanin gida su ne Fulani waɗanda suke zaune a cikin ƙauyuka da birane, kuma suna rayuwa cikin nutsuwa tare da Hausawa a guri guda wani lokaci. Wasu daga cikin siffofinsu shine a yanayin siffar jikin Fulanin gida za ka gansu galibinsu dogaye ne, wankan tarwaɗa, kuma ana samun farare da baƙaƙe a cikinsu. Haka kuma za ka samu Fulanin gida suna da ilimi, yawancinsu makaranta karatun Alƙur'ani da littattafan tauhidi, fiƙihu da sauran ilimin addini ne. Sana'arsu aikin yawanci shine kiwo na dabbobi da kuma noma. Halayyarsu ta haɗa da kunya, haƙuri, karamta baƙo, ladabi da kuma iya shugabanci. Su kuma Fulanin daji su ne masu yawo da kiwo, kuma sun shahara da ɗabi'u kamar haka. Za ka sami yawancin siffar jikinsu farare ne sosai, kyawawa kamar Larabawa, wasu kuma wankan tarwaɗa ne, kuma akan samu baƙaƙe a cikinsu. Ɗabi'arsu ta haɗa da jarumta, ƙarfin hali, juriya da kuma wauta. Wannan dalili ne ma ya sa suke yawan shiga rigingimu tun asalin tarihi. Sana'ar Fulanin daji ita ce kiwon dabbobi, musamman shanu, akuya da tumaki, kuma al'adarsu ita ce yawan yin hijira daga wannan guri zuwa wancan guri. Haɗuwar Fulani da Hausawa. Bayan zuwan Fulani ƙasar Hausa a ƙarni na 14, alaƙar da ke tsakaninsu da Hausawa ta ƙaru ta kuma inganta ta fannoni daban-daban. Wannan alaƙa ta inganta ta hanyar zamantakewa, cinikayya, addini da auratayya, wadda daga ƙarshe ta samar da sabon rukuni na al'umma wanda ake kira Hausa Fulani. Waɗannan dalilai sun samar da abubuwa da dama. Na farko, haɗin al'adu. Haɗin al'adun Hausawa da Fulani ya samo asali ne daga dogon lokaci na zama tare. Fulani sun ɗauki wasu al'adun Hausawa, haka su ma Hausawan sun karɓi wasu al'adu daga Fulani. Misalan haɗuwar al'adun sun haɗa da salon tufafi, Musamman riga da hula ta Fulani wadda ake kira malafa, wadda ta yi kamanceceniya da ta Hausawa. Haka kuma akwai harshe, inda Fulani da yawa suka koma jin Hausa sosai fiye da Fulatanci. Haka kuma sana'o'in gargajiya, za ka samu Hausawa sun karɓi dabarun kiwo, Fulani kuma sun karɓi dabarun yin noma daga gurin Hausawa. Haka kuma akwai dalili na biyu wanda ya haɗa Fulani da Hausawa, shine haɗin addini. Addinin Musulunci ya taka muhimmiyar rawa wajen haɗa Fulani da Hausawa guri guda tare da zama cikin aminci. Tun kamin jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo, Fulani malamai sun riƙa ziyartar ƙasar Hausa, suna koyar da Alƙur'ani, yaɗa tauhidi, gyaran ɗabi'un al'umma da koyar da ilimin fiƙihu. Hausawa sun karɓi ilmantarwa sosai daga hannun Fulani. Wannan ya sa Hausawa da Fulani suka zama al'umma guda a ɓangaren addini. Kuma a fadojin sarakunan ƙasar Hausa, sarakunan ƙasar Hausa suka ba wa manyan malaman Musulunci na Fulani gurbi muhimmi a fadojinsu. Akwai kuma dalili na uku da ya haɗa kan Hausawa da Fulani suka zama al'umma ɗaya: haɗin siyasa, wadda haɗin siyasar Hausa da Fulani ya ƙarfafa wannan tun lokacin jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Bayan nasarar jihadin, an kafa daular Fulani mai cibiyar mulki a Sokoto, an kuma naɗa sarautun Fulani a mafi yawan masarautun Hausa. Amma tsarin mulki ya ci gaba da yin amfani da dokokin shari'a da kuma al'adun Hausawa da suka dace da addini. Hausawa sun rungumi wannan mulki kuma suka ci gaba da kafa gwamnati ko kuma tsarin sarauta tare da Fulani cikin haɗin kai da zumunci. Haka kuma akwai dalili na huɗu, haɗuwar zamantakewa. Haɗuwar zamantakewa ta musamman waɗanda ta haɗa da aure, wannan babban al'amari ne da ya faru tsakanin al'ummar Hausawa da al'ummar Fulani. An yi auratayya, an zama ɗaya, har ma za ka samu zai wahala ka samu gari a faɗin ƙasar Hausa wanda za ka ga babu gida wanda yake taƙamar cewar su Hausa Fulani ne, wato ruwa biyu kenan, suna da jinin Hausawa da jinin Fulani. To wannan dalilai su ne suka samar da abubuwa da dama har suka haifar da abin da ake kira Hausa Fulani. Kuma wannan dalili ya tabbatar da cewar al'ummar Hausa Fulani al'umma ne masu yawa, har ma wata ƙididdiga ta tabbatar da cewa aƙalla akwai Hausa Fulani a yankin yammacin Afirka wanda ya haɗa da ƙasashe irin su Najeriya, Nijar, Ghana, Mali da Senegal da sauran ƙasashe. Cewar akwai al'ummar Hausa Fulani wanda suke ruwa biyu, cewar Hausa da kuma Fulani, wanda suka kai aƙalla mutum.